Mulki na ƙaramar hukumar Gwale yanzu a kulle yake har sai lokacin da baba ta gani su canza mana shi, ba za mu iya aiki da shi ba. Maganar mu zo mu zauna a yi wani sulhu ko a wani abu, sulhu akan me? Ai sulhu kawai ka zo ka taimaki Kwankwasiya, ka taimaki ƙaramar hukumar Gwale, amma ba ta yadda za ka yi mu zo takardun mu su dinga bata. Saboda ne na mai girma gwamnan jihar Kano. Saboda haka ba wani mutumi da nake jin tsoro. Idan har daraktan mulki Dan Juma Zubairu Bebeji bai bar ƙaramar hukumar Gwale ba, to mu za mu ajiye wannan mukamin da mutane suka zaɓe mu, domin ba zai zo ya dinga takurawa 'yan ƙaramar hukumar Gwale mu ƙyale shi ba. A kawo mana mutum daidai da mutanen da ƙaramar hukumar Gwale suke da buƙata, ya taimake su, ya saurare su, ya ji kokensu. Amma ba ta yadda za ka yi. Look at, gwamnati ta bani approval, ta bani schedule na allowances gashi, amma kai kuma ka je ka yi min wani schedule ɗinka na banza gashi. Ina chairman local government kuma a ce ba zan magana ba. To da mu da shi mu zuba daga nan har gaban mai girma gwamnan jihar Kano, har gaban mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi sai ya bar Gwale. In kuwa aka ce lalle sai ya zauna a Gwale, to mu kuma za mu ajiye aikin mai tafiyan mu. Wannan shine stand ɗin mu. Mun rubuta takarda wa Ministry for Local Government, mun ba su, ni da PS na bashi. Saboda haka jira muke mu ji feedback. Ko ma waye, in dai director ne, a canza shi. Ba wani maganar daurin gindi, ka zo daurin gindi, ka zo ka dinga tasabitizing harka. Ina kan toma muka yi managing ɗinka a haka, muka dawo yanzu muka ce ma ga gyara, mun yafe wa kowa duk abin da aka yi, mun yafe, amma ka ƙi. So shi kenan sai mu zama dabbobi? Ai ba a haka alaji. Ba ma son sa, ba za mu iya aiki da shi ba, ya dame mu. Ya tafi gaba, a kawo mana wanda muke ganin cewar ko ma waye ya zo mu bashi umarni yi mana abu bisa doka da ka'ida. Ba ta muka ce kada a yi rashin gaskiya ba, ba mu yadda da a yi rashin gaskiya ba, ba mu yadda kuma a yi wani abu na ba daidai ba. Abin da muka yadda da shi, ka tsaya ka taimaka wa mutane, ba ka zo ka daƙile mana tafiya alaji, ka dinga ɓoye takardu, a ce wai takarda ta ɓata, ko kana me takarda a ce ta ɓata. Tun na kan toma ake wannan abun guda ɗaya ba alaji. Saboda haka wannan abun da muke kira shine ƙaramar hukumar Gwale babu daraktan mulki. Mun tsaya cak a ƙaramar hukumar Gwale. Saboda haka muna sauraron Ministry for Local Government ta turo mana sabon daraktan mulki a ƙaramar hukumar Gwale. In kuma ba a yi haka ba, duk abin da ya faru a ƙaramar hukumar Gwale kada a ce ba mu faɗa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Salamu alaikum.